بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau, yammacin Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a jiya mun kwana akan aya ta 49 a cikin Suratul An'am. A yau za mu tashi akan aya ta 50 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qul, ka gaya wa innan mushrikai da suka ce ba su yadda da kai ba, ba su yi imani da kai ba, ka ce musu, la aqulu lakum, ni fa ban taɓa gaya muku cewa indi khaza'inullahi, ina da taskoki na Ubangiji. Wala a'lamul ghaiba, haka nan kuwa ban san gaibi ba. Wala aqulu lakum, haka nan kuwa ban gaya muku cewa inni malakun, ni mala'ika ne ba, ban taɓa gaya muku haka ba. In attabi'u, ni fa ban bin kome illa ma yuha ilayya, fashe abin da aka min wahayi zuwa gare shi. Qul, kashe musu, hal, wai yanzu shin yastawil a'ma wal basir, wanda yake makaho da wanda yake gani za su zama daidai? Afala tatafakkarun, shin ba za ku yi tunani ba, ku yi aikin hankali, ku fahimci waɗannan ayoyi na Alkur'ani ba? Menene alaƙar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ka gaya musu cewa ba ni da taskokin Ubangiji, sa'an nan kuma ban san ilimin gaibi ba, sa'an nan kuwa ni ba mala'ika ba? Lallai akwai waɗansu abubuwa da suka buƙaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, wanda waɗannan abubuwan suna alaƙa da taskoki na Ubangiji, suna alaƙa kuma da ilimi na gaibi, suna alaƙa kuma da lallai ya zamana shi ɗin ba ɗan adam ba. An gane ko? Saboda a waɗansu guraren zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu ya'kulu minha. Suka ce ya za a yi manzon Allah, Allah shine Allah, ko ba haka ba? Manzonsa a tarar da manzonsa bai da abinci a gidansa, sai ya rinka bibiyan kasuwanni, yana kasuwanci, yana sayar da sayarwa, sannan ya samu abinci. Wata rana ya samu riba, wata rana kuma ya samu faɗuwa. Manzon Allah bai da abinci a gidansa? Ai ya kamata inda manzon Allah ne na gaske, sai a ga abin da ake buƙata na abinci a gidansa sai dai mutane su zo su karɓa. An gane ko? Kuɗi kuma sai dai ya rinka rarraba wa mutane, komai yana saukowa daga sama. Wannan shi zai tabbatar da cewa wannan manzon Allah ne na gaske, ko ba haka ba? Yanzu a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, babban ma'aikacin gwamnati, za a ganka kana tafiya a ƙafa? Za a ganka gidanka ba abinci? To sun san cewa ya kamata shi ma idan ma'aikacin Allah ne wanda ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai aiko shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, bai kamata a ga talauci a tare da shi ba. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma al'amura na yau da kullun da ke faruwa tare da ɗan adam suna faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana rashin lafiya, yana bacci, yana samun matsala a rayuwarsa na baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali da damuwa kamar dai sauran mutane. Ai bai kamata a ga manzon Allah yana tare da wa'annan al'amura ba, in dai manzon Allah ne na gaske, in su wa'annan mushrikai kenan. Ina fata an gane. Ta ya kamata idan ko ya zamana mutum ne gashi nan ɗan adam amma ba rashin lafiya, ba yiwuwa, babu baƙin ciki, ba ɓacin rai, to ya tashi daga matsayin ɗan adam kenan. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. So ɗin manzannin Allah ba mu taɓa sanya cewa gangan jiki ne amma ba sa cin abinci kuma ba sa mutuwa ba, ba haka muka yi su ba. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ka gaya musu la qul la aqul lakum indi khaza'inu lahi, ban gaya muku ina da taskokin Ubangiji ba ta yadda zan rinka ɗebo arziki yadda nake buƙata na aje ba. A'a, ban gaya muku wannan ba. Na gaya muku kawai Allah ya aiko ni, amma ban ce muku ina da taskoki bare ku ce na yi ƙarya dan na ce muku ina da taskokin arziki gashi kuma babu, ina cikin talauci. Wala a'lamul ghaiba, ban san kuma gaibe ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi asara a kasuwancinsa, wani lokaci kuma ya shiri ba, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Ai da na san gaibi da ba zan taɓa faɗuwa a kasuwanci na ba, wani mummunan abu ba zai faru da ni ba. Kullum sai dai na rinka samun alkhairi kawai, sai dai abu mai kyawu kawai. Duk inda zan tafi dama tunda na riga da na san gaibi, to na san wannan hanyar alkhairi ne, mas'ala ba za ta faru da ni ba. Wa ma masani su. Wala aqulu lakum inni malakun, ban taɓa ce muku kuma ni mala'ika ba ne, nace muku ni din dan adam din ne. Tunda suna zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ma hadha illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna wa yashrabu mimma tashrabun. Wannan dai mutum ne irin ku fa. Sa'an nan ya zo yayi ikrarin cewa wai shi manzan Allah. Annabi ce eh, ai dama ban gaya muku ni mala'ika ba, nace muku ni dan adam din ne, mutum ne kaman ku, amma kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ni da manzanci, ya fifita ni akan sauran mutane da cewa ni annabinsa ne, ni manzonsa ne. An gane ko? Wala aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilai. Ban bin komai sai dai abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuka na aikata abu, to Allah ne ya ce na aikata wannan abu. Da haka idan Allah ya ce na bi hanya, zan bi wannan hanyar. Wani lokaci abu mai kyawu sai ya faru da ni akan wannan hanyar, wani lokaci kuma abu mara kyawu ya faru da ni, amma Allah ya madaukakin sarki ya umarce ni na bi wannan hanyar. Kul, kashe musu, hal yastawi al-a'ma wal basiru? Wanda yake gani da wanda yake makaho, ai ba za su taɓa zama daidai ba. Afala tatafakkarun? Mas'alar su akan waɗannan ayoyin gaba ɗaya, su mushrikai me suke magana? Suna magana cewa ya kamata a ga mutumin Allah wanda Allah ya zaɓe shi, wanda Allah yake son sa, a ga bambanci da sauran mutane a nan a duniya. Idan ya zamana kai babu bambanci tsakaninka da sauran mutane a nan duniya, to kenan a wurin Allah ma daidai kuke. Amma idan Allah ya baka mulki, ko ya baka dukiya, ko ya baka wani abin da bai ba sauran mutane ba, suka ce eh, to wannan sun yadda cewa Allah yana son ka, Allah ya zaɓe ka, dan ya fifita ka ma a sauran mutane ta hanyar ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, ya tsare ka daga kaza, ya tsare ka daga kaza, ya tsare ka daga kaza. Da haka ba su yadda cewa annabin Allah ya zama yana cikin talauci ba, annabin Allah ya zama babu abinci a gidansa ba, annabin Allah ya zama talakawa suke bin sa, ba su yadda da wannan ba. Suka ce wannan a'a, alamu ne na cewa shi ƙarya yake wa Allah. Ina fata an gane. To wannan kwatankwashin abin da suka gaya wa Annabi Nuhu kenan, mutanensa abin da suka gaya wa Annabi Nuhu. Don kun ga na gaya muku yadda rayuwa take tafiya, abin da kafuran da suke akai, haka nan kafurai yau suke kan wannan abu. Abinda muminan da suke akai, zaka tarar da muminan yau suna kan wannan abu. Ku duba ku ga Annabi Nuhu, wane ne Annabi Nuhu? Shine farkon manzon da aka fara aikowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wane? Ƙarshen manzon da aka aiko. Amma istar su ta yi kamanni da juna. Ku duba a cikin Suratu Hud, ga wanda yake da Qur'ani yana iya budewa daga kan aya ta 20 da aya ta 25 zuwa aya ta 34. Ko zaka karanta mana wa'annan ayoyin? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin alim.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Hud.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه أني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Na'am, ko nan ya isa. Kun ga dai a nan Allah madaukakin sarki ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malak. A can kuma Allah ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Kun ga iri ɗaya. Mai kissar ke cewa Allah ya faro da cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Lalle mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, yace musu inni lakum, lalle ni dai a gare ku nadhirun mai gargaɗi ne, mubinun mai bayyana gargaɗi, ba rufa rufa ba boyewa. Zan gaya muku karara abinda zai amfane ku a duniyar ku da lahirar ku, da kuma abinda zai cutar da ku a duniyar ku da lahirar ku. Menene? Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ni ina jin muku a tsoron wato azabar wani yini wanda yake azaba mai raɗaɗin gaske. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qawli, ku ji abinda al mala'u, al mala kalimar wato diga imtila, shika, an gane ko? Wa'anne ne suke shika idon mutane? Gwamnoni, sanatoci, an gane ko? Wa'annan duk inda suka zauna za su shika idon mutane, ko ba haka ba? Su ne shi yasa aka kira su almala'u, manya-manya a cikin kowace ƙasa, kowane gwamnati, kowane taron mutane, shugabanninsu manya-manyan su masu cika idanu. To su wa'annan almala'u din allazina kafaru, amma cikin mala'u din akwai allazina amanu, amma ba su da yawa. To nan ana maganan mala'u wa'anda suka kafirta min qaumi, a cikin mutanen annabi Nuhu, sai suka ce masa ma naraka illa basharan mithlana, ba ma ganin ka kai din bambanci ka tsakaninka da mutane, kai din ma mutum ne muke kallon ka. Ya kamata manzon Allah ya zama ba mutum ba, an gane ko? Illa basharan mithlana, kai mutum ne kwatankwacin mu. Abu na farko. Abu na biyu, wa ma naraka tabaka, duk mabiyankan nan gaba ɗayansu ba mu gansu ba, illa allazina hum aradiluna, face kaskantattu a cikin mu, daga bayi sai marayu sai talakawa, waɗanda suke ba su da aikin yi, ba su da dukiya, ba su da mulki a hannunsu, su ne kaɗai mabiyanka. Illa allazina hum aradiluna badiyar ra'yi, so ɗin ma waɗanda ba su da wato ilimi ne, ba su yi gogayya da duniya ba ne yasa suka bi ka. Yanzu abin da suka fara ji kenan, nan gaba su ɗin ma za su bijire maka, shine badiyar ra'ayi, ra'ayinsu wanda yake bayyane. Wa ma nara lakum alaina min fadli, sa'annan gaba ɗaya taron ku daga kai annabin da aka aiko ɗin har zuwa mabiyan naka gaba ɗaya, ba mu ga wani abin da kuka fi mu da shi ba. Ba ku fi mu da kuɗi ba, ba ku fi mu da mulki ba, ba ku fi mu da lafiya ba, ba yawan ƴaƴa ba, ba bambancin ku da mu, ba ku fi mu da komai ba, bal ma mu muka fi ku ma. An gane ko? Wa ma nara lakum alaina min fadlin, bal suka ce ku bar wannan maganin ma gaba ɗaya, nadhunnukum kazimin, mu muna kyauta zaton ko in maƙaryata ne, ba ku kan daidai. Qala annabi Nuhu alaihi salam sai shi ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, yanzu ku gaya min, wai kuna ganin cewa in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan ya zama ina da hujjoji bayyananu daga ubangiji na, shi ya aiko ni, wa atani rahmatan, Kuma shi Ubangiji na shi ya bani rahama ta manzanci. Fa ummiyat alaikum, sai wannan hujjojin da rahamar gaba ɗaya, fa ummiyat alaikum, sai aka makanta ku daga ganin su. Ba za ku iya ganin wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya min ba. Bi ma'ana kun zama makahi. An gane ko? Allah ya haramta muku ganin wannan bisa ga hikima daga gare shi Allah Maɗaukakin sarki. Anulzimukumuha, yanzu za mu iya tilasta ku akan wannan imani, wa antum laha karihun, alhalin ko kuna kyamatar yin imani. Wai idan Allah bai kaddara ku in mu'minai ba, za mu iya tilasta ku zama mu'minai? Wannan in ba dai kamar Annabi Nuhu yana gaya musu cewa in ba rashin arziki ba da kuma kaddara ta Allah Maɗaukakin sarki, ko in za ku rayu kafirai ku mutu kafirai ba, babu wanda zai ga wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya min da kuma waɗannan hujjoji dalilai, sa'an nan ya ce bai yarda da cewa wannan magana ce ta Ubangiji ba. Wa ya qaum, ya sake cewa ya ku mutane na, la as'alukum alaihi malan. Ku duba ku ga wa'azin nan da nasiha nan. La as'alukum alaihi malan, ban tambaye ku kwandala ba, ba wanda nace ya bani naira 1 kafin na koya masa wannan ilimin ba, kafin na shiryatar da shi kyauta. Ina ba ta gane. Arzikin Allah Maɗaukakin sarki kyauta yake ba mutane. Idan ka ga mutum ya ce maka sai ka bani kafin na baka, to harka ce ta duniya. Harka ta lahira Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana. Amma duk da wannan sauƙin sai ga waɗansu mutane sun ƙi karɓan wannan sauƙin, sai inda wahala take can suke tafiya. Ina ba ta gane. Yanzu ku duba ku ga wurin karatun Alƙur'ani nawa za ka ɓatar ka karanta Alƙur'ani. Wa'insu guraren sai ka ga dama ka ba da ƙwandala, kyauta za a baka karatun Alƙur'ani ka karanta daga farko har ƙarshe. Ina fata an gane. Ni ban iya tunawa na taɓa ba da ƙwandala akan karatun Alƙur'ani tun farko har na gama. In dai karatun Alƙur'ani ne har na gama hadda, ban tunawa na taɓa ba da ƙwandala. Na san dai so ɗaya mun taɓa zuwa gonan malaminmu, so ɗaya na taɓa zuwa. Amma wai a ba da wani abu, a'a, ban san da wannan ba. Amma idan ilimin duniya za a yi yau, nawa za ka ɓatar? An gane ko? Ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi malan in ajriya illa ala Allah. Ladan da'awata tana wurin Allah Maɗaukakin sarki, shi zai bani ladan wannan abin da nake gaya muku. Amma game da cewa wa'annan da suka yi imani da ni ba su yi imani na gaskiya ba, da haka ko kuma ba ku iya zama da su ba, saboda me? Su talakawa ne, suna wari, suna ƙarni, suna kaza da kaza, ba za ku iya zama da talaka ba. Sai an kore sa'an nan ku iya zama da ni. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, ba zan taɓa koran waɗanda suka yi imani a tare da ni ba. Innahum, su ɗin, mulaqu rabbihim, suna haɗuwa da ubangijin, suna ganawa da ubangijinsu. Walakin ni, sai dai ni ɗin, arakum qauman tajhalun, ina ganin ku ko mutane ne waɗanda kuke jahilai. Mutanen da suka ce sun yi imani, ƙyale su da cewa sun yi imani. Idan da gaske suke yi, sakamakon su yana wurin Allah. Idan ƙarya suke yi, hisabin su yana wurin Allah. Ba ruwa, ba ruwana, in ji Annabi Nuhu alaihi salam. Ina fata an gane. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an buƙace shi da wannan ko ba a buƙace shi ba? Za ku ji kissar kamar yadda take a wurin Annabi Nuhu a nan. Wala aqulu lakum, da haka ban gaya muku cewa indi khaza'inullahi, akwai taskokin Ubangiji a tare da ni. Annabi Nuhu kenan yake gaya musu. Da kuke gani kuke cewa wa ma nara lakum alaina min fadli, ba mu ga bambancin ku da mu ba, sa'an nan kuma biyanka gaba ɗaya talakawa ne. Ai ban gaya muku dama ina da taskokin Ubangiji, duk wanda ya zo ya imani sai na ɗebo dukiya na bashi ba, duk wanda ya imani na bashi matsayi ba. A'a, ban ce muku akwai wannan ba. Kawai abin da nake gaya muku maganar lahira. Wala a'lamul ghaiba, ban san gaibi ba. Mutanen da kuke cewa ba su yi imani na ƙwarai ba suna guda ni ne, ban san gaibi ba, ban dubawa abin da ke cikin zukatan mutane, ba ruwana. An gane ko? Wala aqulu inni malakun, kuma ban gaya muku cewa wai ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum la yu'tiyahumullahu khaira. Wa'annan da kuka rena su, Kuke wulaƙanta su, kuka ganin ƙasƙantattu ne saboda ba su da dukiya. Wala aqulu, ni ban cewa, lillazina, ga wa'annan, tazdari a'yunukum, da idanunku suka rena su, ban iya cewa lan yu'tiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su alkhairi ba. Waye isa ya hukunta al'amari ya ce wannan talaka ne zai rayu talaka har ya mutu kuma talaka? Ta iya yiwa yau yana talaka, gobe yana mai kuɗi. Yau yana bawa, gobe yana sarki. Ko ba haka ba? Ba zan iya cewa la yu'tiyahumullahu khaira, har abada su a nan duniyan ma ba za su yi arziki ba. Zan iya faɗin wannan ba, ban da ilimin wannan. Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Magana ta gaskiya, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukatansu. Inni idhan lamina zalimin. Idan har na kore su, na musu wannan mummunan zaton, to a wannan lokacin na zama cikin azzalumai. Yau fa ku duba ku ga malamanmu, kawai tsakar rana sai mutum ya taso ya ce wane kafuri ne, wane wuta za ci. Ina ba ta gane. Ku ji Annabi Nuhu abin da ya faɗa. Bai san abin da ke cikin zukatan mutane ba. Wanda ya ce ya yi imani, ya ce na karɓi maganarsa a cewa ya yi imani, ya zo muna tare da shi, amma abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa Allah kaɗai ya sani. Idan kai magana zan shi a wayannan yan Shi'a suna da taƙiyya, suna da ƙa'ida ta taƙiyya. Wallahi wa'yansu maganganun duk mafi yawa yan Sunni ƙarya suke wa Shi'a. Wai suna da ƙa'ida ta taƙiyya. Wa ya gaya maka suna da ƙa'ida ta taƙiyya? Idan ma suna da wannan ƙa'ida ta taƙiyya, Allah maɗaukakin sarki ce ka yi amfani da cewa suna da ƙa'ida ta taƙiyya ka ce wannan ba musulmi ba ne, yana ɓoye kafirci ne a cikin zuciyarsa, ya bayyana imani. Allah ya ce maka ka yi haka? Idan ma suna da wannan ƙa'idar, me ruwanka? Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Da haka Annabi Nuhu alaihi salam ya ce musu, idan har na karɓi shawarwarinku na kori waɗannan da suke tare da ni, to na yi zalunci, na zama azzalumi. Mutumin da ya zo ya yi imani na kore shi saboda wai wanda bai yi imani ba zai zo ya yi imani. Ina fata an gane. To shine a cikin wannan sura ta An'am, kwatankwacin haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga bayan Allah ya ce masa, qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilai qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Sai Allah ya ce wa anzir bihi, kai gargaɗi da wannan alqur'anin, ka gargaɗi alladhina yakhafuna, wa'anda suke jin tsoron an yuhsharu, kada a tada su, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu ran tashar kiyama, su wayi gari laysa lahum, ba su da wani, min dunihi, koma bayan Allah, waliyin, majibici. Ba su da wani wanda zai zo ya tsaya musu ya ce zai kare su daga ubangiji, babu wannan. Wala shafi'un, babu wani kuma wanda zai zo ya musu ceto ya fitar da su daga azabar ubangiji. Duk wanda yake tsoron iri wannan, Allah ya ka masa gargaɗi da alqur'ani. Wannan alqur'anin zai amfane shi in dai yana tsoron azabar Allah, yana kuma ƙaunar samun rahamar Allah. Allah sanya mu a cikin masu tsoron Allah. La'allahum yattaqun. Tsammanin idan ka karanta musu alqur'ani, so inda suke son tsiran za su tsira din. Wanda yake neman abu shi za a bashi wannan abu, amma mutumin da yake kyamatar abu, yauce zaka ɗauko abin da wani bai so ka bashi? Ina wata an gane. Kun ga akwai wani karin magana da muke cewa, to a hokkai ka jogu sauro. An gane wannan karin magana? Idan mutum yana cikin ƙoshi, ka ɗauko abinci ka bashi, to wataƙila daga ƙarshen dukan ka zai yi. Don haka dama ka riƙe sanda, idan ya kama yana so ya maka duka, maka kare kanka. To abinci da daɗinsa da kuma yadda kowa ke buƙatar abinci, ka duba ka ga ƙoshi. Idan ɗan adam ya ƙoshi bai buƙatar abu, sai ka bashi abu mafi tsada, sai ya zama abokin faɗanka. To shi yasa Allah ya ce la'allahum yattaqun. Wala taqrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Su ma mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin na zamanin Annabi Nuhu, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan jiya jiya bayinmu ne, sun musulunta suna tare da kai, yau kuma mu zo mu zauna da su a kan taburma ɗaya. Wannan me bambancin mu? Mu sarakuna ne a cikin Makka, wa'annan kuwa bayi ne. Mu masu wadata ne, wa'annan kuwa talakawa ne. Ka duba tufafinmu, ka duba tufafinsu, ka ji yadda muke fitowa da ƙamshi, su kuma ba sa sa turare. Ya za mu zauna da su a majalisi ɗaya akan taburma ɗaya? Da haka Suka yi gangami, suka zo suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "To, za mu rinka zama da kai, amma sharadi lokacin da za mu zauna da kai sai dai ka kori wa'annan, sa'an nan sai mu zauna da kai. Tun da ka ce ba za ka kore su a kusa da kai gaba ɗaya mu zauna tare da kai ba, to ka sa musu lokacinsu daban, lokacinmu daban." Allah ya ce kashe musu, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum, kada ka kori wa'annan da suke bautawa ubangijinsu bil ghadati, da safiya, wal ashi, da maraice. Wa'annan da suka yi imani, imani na ƙurai, suna bautawa Allah maɗaukakin sarki safiya da maraice, ka kore su. Allah ya ce kada ka yi hakan nan. Yuriduna wajha, suna neman arzikin Ubangiji ne, suna neman rahamar Ubangiji ne yasa suke haka. Sun san Allah, suna neman arzikin Allah. Sun san Allah, suna tsoron azabar Allah. Shi yasa suka dukufa safiya da maraice suna bautawa Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ce waɗannan mutane ne masu daraja, masu muhimmanci a wurina, kada ka kore su. An gane ko? Ma alaika min hisabihim min shay'in, babu wata ɗawainiya tasu a kanka. Ba she ka ɗau nauyinsu ba na abincinsu da abin shansu da tufafinsu da lafiyansu, ba a ɗaura maka wannan ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, babu kuma nauyinka a kansu su ma, ba azawa kowa nauyin kowa ba. Fatatru da bare ma ka kafa hujja da cewa sun zame maka nauyi ka kore su. Idan ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin. Mai Annabi Nuhu ya ce? Inni idhan lamina adh-dhalimin. Nan kuma Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Idan ka kori waɗanda suka yi imani don neman waɗanda ba su yi imani ba su zo su yi imani, Allah maɗaukakin sarki ce wannan lokacin ka kasance cikin azzalimai. Allah ya ce wa kazalika, haka nan tsari na Ubangiji yake, fatanna, mukan jarabci, ba'dahum, sashin mutane, bi ba'din, da sashi. A jarabci sashin sarakuna masu kuɗi, a jarabce su da bayi da talakawa. A jarabci talakawa da bayi, su ma a jarabce su da masu kuɗi da masu mulki. Haka duniya ke tafiya. Liyaqulu, saboda su wa'annan masu arzikin, masu mulkin, su rinka cewa a ha'ula'i, su kalli wa'anda suka yi imani da annabawa su ce yanzu wa'annan talakawan ba su da ƙandala, ba su da kome, a ha'ula'i manna Allahu alaihim bainiya. Ba zai buɗi baki ya ce wai wa'annan sun fi ba wurin Allah. Yaushe zaka kalli wanda bai da ko ƙandala ka ce Allah ya fi son su sama da wanda yake da miliyoyi, yana da gonaki, yana da gidaje, yana da ababen hawa iri daban-daban? Ka kalli wanda bai da koda naira ɗaya aljihunsa ka ce Allah ya fi son wannan. Ina wata an gane. Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lama bishakirin. Wai ka gaya mun, cikin Allah madaukakin sarki bai san bayansa masu godiya a gare shi ba? Wataƙila kai Allah madaukakin sarki ya baka biliyoyin amma baka gode wa Allah ba. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya hana shi amma ya gode wa Allah. Yanzu za ku zama daidai a wurin Allah? To wai mutane yanzu zaka duba ka ga mutum sai ya kalli Allah ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min baina. Mutane sun san ma'aunin san Allah a gare su shine Allah madaukakin sarki ya ba su duniya. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Wannan shine ma'aunin da mutane suka ba kansu. Idan Allah maɗaukakin sarki ya baka arziki, ya baka lafiya, ya baka abin da kake so a duniya, sai ka ce yawwa, rabbi akraman, Allah yana so na. Amma a yayin da Allah ya jarabce ka da abin da baka so, rashin lafiya, talauci, matsi da makamantansu, sai ka ce kai, Allah maɗaukakin sarki bai so na. Wa ya gaya maka haka? To a yayin da Allah maɗaukakin sarki ya hore maka wa'annan ni'imomi na duniya, kake kallon cewa Allah yana son ka, ko ba haka ba? Sai ka kalli wanda yake talaka, bai da komai, yana cikin matsin tattalin arziki da rayuwa, sai ranka ya raya maka cewa wannan ɗin ka fi shi a wurin Allah, shi yasa Allah ya baka bai bashi ba. Ina matan gane. Idan ranka ya raya maka ka, to me yasa ran bai raya maka cewa ka duba ka ga akwai wani wanda yake gaggan kafuri, Ya fi ka dukiya, kenan kana nufin cewa wannan kafirin ya fi ka a wurin Allah? Baka yadda ba. Haka ne? Zaka ga mutumin ba zai yadda ba. To tunda baka yadda cewa wannan kafiri ne, Allah ya ba shi dukiya ba don Allah yana son shi ba, ka auna ka fahimci cewa kai din ma dukiyar da aka baka ba wai don Allah yana son ka ba. Maganar Allah yana son ka ko ya fi son talaka kanka, wannan bata taso ba. Ba wanda ya san wa Allah ya fi so. Illa iyaka wani lokaci Allah yakan ɗauko dukiya ya ba wanda yake so ɗin. Ɗan aljanna sai Allah ya bashi dukiya. Wani lokaci kuma ɗan wuta sai Allah ya bashi dukiya. Wani lokaci ɗan aljanna Allah ya hana shi dukiya. Wani lokaci kuma ɗan wutan har wa yau sai Allah ya hana shi dukiya. Ina wata an gane. Yawa, ba wai idan Allah yana son ka shi ke nuna cewa ka samu abin da kake so a duniya. Da haka wanda Allah bai so shine zai rasa abu a duniya. A'a, da dukkan kafurai za su zama ba su da komai a duniya, saboda tabbas ittifaqan ko rantsuwa za ka yi so dubu ba za ka yi kafara ba, Allah bai son kafiri. Allah shi da kansa ya faɗa ko? Wallahu la yuhibbul kafirin. Inna Allah la yuhibbul kafirin. An gane ko? To wannan ma'aunin ya kamata mu fahimce shi da kyau. Menene jarabawan da Allah madaukakin sarki ke jarabtar mu? Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim bainahum. A yayin da Allah madaukakin sarki ya baka, sai ka kalli wanda Allah madaukakin sarki bai bashi komai a duniya ba, kace masha Allah, alhamdulillah, na gode wa Allah madaukakin sarki da ya ni'imta ni da arziki. Shi wannan kuma Allah subhanahu wataala bai bashi ba, ko da baka bashi komai ba, kace amma akwai yiwuwar cewa ka raya a zuciyarka cewa akwai yiwuwar cewa wannan din Allah madaukakin sarki yana son shi fa sama da kai, ko kuma daidai kuke a wurin Allah. Alal aqalla ka daidaita ku a wurin Allah. Alal aqalla kai adalci kenan. Akwai yiwuwar da ni da shi babu wanda ya fi wani a wurin Allah, amma ni kawai Allah madaukakin sarki ya kaddara min zan samu, saboda abin kaddara ta Allah. Allah ya rubuta zaka samu, zaka samu, ba makawa. Ko da ka fi kowa ibada sai ka samu wannan abin da Allah ya rubuta zaka samu. Allah ya rubuta ba za ka samu ba, za ka samu ba. Ko da ka fi kowa ibada, ko kuma ko da ka fi kowa sabon Allah, Allah ya rubuta ba za ka samu ba, za ka samu ba. Shikenan magana ta kare. Ka sa a ranka haka. Da haka shi din ka ba shi mutuncinsa da ƙimarsa da martabarsa a matsayinsa na ɗan adam wanda yake ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, dukkan ku daga Annabi Adamu kuke. Mutum ne kamar shi, bai son abin da zai ci mutuncinsa, abin da zai tozartar da shi, duk ka kare masa wa'annan al'amura. To shi kenan a wannan lokacin kashi wannan jarabawar. Ina wata gane. Kai kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da babu, da ka kalli wanda yake akwai, sai ka ce masha Allahu, wani dai Allah Maɗaukakin sarki ya masa kyauta a nan duniya, wataƙila Allah zai daɗa masa har a lahira ma ya zama na wannan kyautan ta ɗaure, ya samu a duniya, a lahiran ma ya samu. Mu ma Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mana arziki kamar yadda buɗa wasu wane da wane da wane. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan wahalar da muke a ciki. Ina wata an gane. Yawa, kana masa fatan alkhairi, sa'an nan kuma baka masa ƙazafi ba, baka masa ƙage ba, ka ce su wani su ɓarayi kenan, ɓarayin gwamnati. Ina wata an gane. Ta ya aka yi kasancewa ɓarayin gwamnati ne? Su wane su ne ai masu kaza da kaza da kaza da kaza. Ka faɗi jarabawa. Amma da zaran ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ce eh ka san Allah ne ya bashi wannan, to kai kuma ka shi jarabawanka. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim baina. Ina fata an gane. Zamu koma zuwa ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Akwai Abu Sa'id al-Khudri, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san tarihin wannan sahabi. Haka ne? Yake cewa wata rana ya zauna a cikin sahabbai waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sahabbai masu yawan gaske. Suna zaune, amma duk yanayinsu kowa idan ka kalli tufafinsa ba wadataccen tufafi ba, wani ɓangare ma na jikinsa a bayyane yake saboda talauci da kuma rashin wadata. Suna zaune a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikinsu sai ya fara karanta musu Alƙur'ani, suna sauraron Alƙur'ani. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa har zaka ga wani bai so ma a gan shi sai ya ɓuya a bayan wani saboda wani ɓangare na jikinsa a bayyane yake.
Suna cikin haka sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya zo ya tsaya a kansu, sai wannan mai karatun sai ya dakatar da karatu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Me kuke yi?" Sai suka ce masa, wato makaraci ne a cikin mu yake karanta mana Alqur'ani, muna jin maganar Allah madaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Alhamdulillahi alladhi ja'ala min ummati man umirtu an asbira ma'ahum." Na gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya sanya a cikin al'ummata akwai waɗanda aka umarce ni na yi haƙuri na zauna tare da su. An gane ko? Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wasatina. Abu Sa'id sai yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a tsakiyar mu. Li ya'dila bi nafsihi fina, don ya daidaita kansa da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a tsakiyar su, ga yanayin nan da suke a ciki. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko da kansa, ya san cewa shi Allah ne ya bashi wannan matsayi na annabta da manzanci da duk abin da Allah maraukakin sarki ya fifita shi da al'ummomi, wato Allah ne ya bashi wannan. Sauran mutanen ba wai don Allah bai san su ba. Sai ya zo ya zauna a tsakiyarsu ya nuna musu cewa shi daidai yake da su. An gane ko? Thumma qala bi yadihi hakaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku kewaye ni." Yace su kewaye shi. Fatahallaqu wa barazat wujuhuhum lahu. Sai suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle su gaba ɗayan su. Qala Abu Sa'id da yake cewa, fama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arafa minhum ahadan ghairi. Dukkan su ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane sai ni. Duk sauran Annabi bai san su ba. Fa qala Rasulullahi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Abshiru, ku yi farin ciki ya ku ya ma'ashara sa'alikil muhajirin, ya taron talakawa a cikin waɗanda suka yi hijira." Cikin waɗanda suka yi hijira gaba ɗaya, su waɗannan tawagar su suka fi talauci. Annabi ce, yawa ko taron talakawa cikin muhajirai, ku yi albishiri bin nuri tammi yawmal qiyama, ina mai muku albishirin cewa kuna da haske, cikakken haske ranar tashi alƙiyama. An gane ko? Tadkhuluna aljannata, abu na biyu, za ku shiga aljanna qabla aghniya'in nasi, za ku rigayi mawadata a cikin mutane shiga aljanna bi nisfi yawmin, da rabin yini. Za ku shigo tun da safe ko kuna cikin aljanna, su kuma ba za su tashi shiga aljanna ba sai can bayan azahar. Wa zalika, rabin wannan yinin da kuka rigaye su shiga aljanna, kimaninsa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi 500 sana, shekara ne 500. Daga safiya zuwa azahar, tsawon shekarun duniya shekara 500 ne. To da wa'annan shekarun za ku rigaye su shiga aljanna. An gane ko? Ku duba ku gani. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai da suka talakawan nan da suka riga shiga aljanna, ba wai fa masu wadatan suna can wuta ba, a'a. Annabi ce a'a, ana can ana tambayan su ne akan dukiyansu, shine ya dakatar da su. Ba wai ƴan wuta ba ne, ƴan aljanna ne, dukkan ku ƴan aljanna ne. Amma wannan Allah madaukakin sarki ya ni'imta shi da dukiya a duniya, wannan kuma Allah ya bar shi a cikin talauci. Dan haka dalilin talaucin nan yasa zai shiga aljanna sai ya zauna shekara 500 kafin wannan mai kuɗin ya zo ya shiga. Dukkan su dai ƴan aljanna ne. Da Allah, inda mutane sun fahimci wannan ma'anar wannan hadisin, da akwai wanda zai yi kuka da talauci a nan duniya? Idan Allah bai baka ba, a sai ka san cewa Allah zai maka wata ni'ima ran tashar kiyama, tun da sassafe zaka shiga aljanna. Ina fata an gane. Amma wannan hadisin, kusan wa'ansu malamai suka ce hadisi ne da'ifi. Ai dole su ce hadisi ne da'ifi. Kusan me yasa? Kusan daula Umamiyya ta yi ruwa da tsaki. Su wato Umawiyya da matafiya waɗanda suke tafiya tare da su mutane ne masu matuƙar son duniya. Sun dukufa kuma akan neman wannan duniya, kuma sun bauta wa duniya. Da haka ba sa so su ji maganar cewa akwai wani abin da ke nuna cewa talaka zai iya fin mai kuɗi a wurin Allah ranar tashi alƙiyama. Ba sa so su ji wannan. Da haka sai suka ce wannan hadisi ne da'ifi.
Ina fata an gane, ba za su taɓa yadda da wannan hadisi ya zama hadisi sahihi. Kamar da yadda na sha gaya muku, shi al'amari na hadisi abu ne wanda yake buƙatar kullum ka rinka auna shi da Alƙur'ani. Yanzu ku duba ku ga ayoyin da suke cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki bai nuna darajar waɗanda suke mabukatan ba a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya nuna darajar su. Haka nan kawai Allah madaukakin sarki zai nuna darajar su. Allah ce waye fa wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Idan baka gane wannan inda kyau ba, koma cikin Suratul Kafi, zai ƙara fayyace maka. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Ase wa'annan da suke tare da annabin da suke kiran Allah dare da safiya da maracin nan, su ɗin ba su da abun duniya ne. Don haka aka nemi a kore su a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka da kuɗi, ba wanda yake son ka. Hatta majalisin Annabi ma a kore su, a kore su a duniya, a kore su a lahira. Ina wata an gane. Don haka wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. An gane ko? Kamar yadda na gaya muku, su wa'annan mutanen yanzu abun ba zai baka mamaki ba idan aka ce yanzu cikin littattafan hadisi wa'anne ne aka fi yadda da su kakaf. Littattafai ne guda biyu, ko ba haka ba? Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Yanzu ba za ka yi mamaki ba a duniyan nan kakaf a ce babu waɗansu malamai waɗanda suke da littafi na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu, babu tantama akai, sai mutane biyu kacal. Duk faɗin duniyan nan, diga tun lokacin da aka fara dawwana hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ana rubuta su a cikin littafi, aka ce mutane biyu ne kacal su ne littattafansu an karɓe su 100%. Aka ce kuma wa'annan littattafan babu kuskure a ciki. Hankali zai kama a ce wani ɗan adam ya rubuta wani littafi babu kuskure a ciki? Alƙur'ani ne shi? Dole sai an samu kuskure. Ina wata an gane. Duk yadda kake so ka inganta wa'annan hadisin, sai an samu wa'ansu hadisan akwai kuskure. Ɗan adam ne shi. Wane shi ya ce ya rubuta littafi gaba ɗaya ashe wannan littafin babu kuskure a ciki? A'a, babu wannan. Da haka dole ne mu fahimci yadda duniyar ke tafiya, yadda su waɗansu mutane suka yi kine-kine akan ilimin addinin musulunci da ilimin Alkur'ani ma, suka rinka nisantar da waɗanda suke, duk wanda bai da mulki a hannunsa, bai da kuɗi a hannunsa, ana kallonsa. Hatta a wurin Allah maɗaukakin sarki bai isa ya rawaito hadisi a karɓi wannan hadisin ba yadda ya kamata. Bai isa ya faɗi Allah maɗaukakin sarki ya ce kaza a karɓa ba. A'a, sai kana da alaƙa da gwamnati, sai kana da abun hannu. To sa'an nan a wannan lokacin idan gwamnati ne suka zaɓe ka, suka ce wannan abun daidai ne, to ya zama daidai a idon mutane gaba ɗaya. Ba za mu taɓa yadda ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kowa ya je ya tace haƙƙin wurin neman ilimi, za ka gane waɗannan abubuwa. An yi rufa-rufa, an sa mutane a cikin gwargo, an lulluɓe su, an rufe su, aka hana su gane gaskiya. Kamar dai sun san cewa mu ɗin ba za mu mai da hankali akan neman ilimin addinin musulunci ba, za mu mai da hankali akan duniya. Da haka suka rubuce rubuce suka ajiye, suka ce kai in ka tashi kawai ka karanta wannan rubutun, ba a buƙatar sai ka yi bididdigi a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da wannan. Ko da ko kayi, aka ce ba a yadda da abin da bincikenka ba, sai dai ka bi magabata. Ina fata an gane. Shi yasa nake gaya wa mutane, akwai wani abun al'ajabi, yan uwa. Yanzu akwai waɗansu wata ƙungiya da ta fito tana cewa ba ruwanta da hadisi kwata-kwata, sai Alƙur'ani kaɗai. Kowa ya san wannan ƙungiyar ko? Me ake kiransu? Alƙur'aniyun, wani lokaci Ƙala Ƙato. Ina fata an gane. To wa'annan mutanen wai idan aka ce maka yanzu suna da hujja da dalili mai ƙarfi, me za ka faɗa? Akwai wani hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 114, ga duk wanda yake so ya duba. Abdullahi ibn Abbas ya rawaito wannan hadisi, yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo rasuwa, A cikin taron sahabbai suka a cikin ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwance bai da lafiya, rashin lafiya na ajali. Sai ya kirawo ya ce a zo da tawada da alƙalami da kuma takarda. Wannan dai ni na ƙara abinda Annabi ya faɗa akwai shi, ku zo da abin rubutu, zan gaya muku wata wasiya wanda ba za ku ɓata ba a bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan gaya muku wata wasiya wanda idan kuka riko da wannan wasiyar ba za ku ɓata ba a bayana. An gane ko? Sai Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa, ya manzon Allah, Alqur'ani ya wadace mu. Ku ji wannan magana, yace Alqur'ani ya wadace mu. Kafin mu je gaba, su ƴan ƙalaƙato me suke cewa? Yanzu da Allah, idan kashe wa'annan ƴan bid'a ne ko kuma jahilai ne, Umar da ya faɗi wannan kalmar me zaka faɗa? Annabi cewa yayi ku kawo zan rubuta muku abinda ba za ku ɓata a bayana ba. Ku ji fa, zan rubuta muku abinda ba za ku ɓata a bayana ba. Umar ya ce a'a, Alqur'ani ya wadace mu. To yanzu da Allah ƴan ƙalaƙato suna da hujja akan wannan hadisin ko ba su da hujja? Tunda Umar shi ya fara faɗa. Kuma sai wa'ansu daga cikin sahabbai suka ce a'a, a kawo dai tunda Annabi ya ce a kawo, a kawo. Wa'ansu suka ce a'a, kada a kawo din, abi maganan Umar. Sai surutu yayi yawa, hayaniya ta tashi a cikin ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ba a hayaniya a gabana, ba a gardama a gabana, ku fita, ku fita, ku fita. Haka nan suka fita suka bar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan da kwana 2 ko 3 ko 4 hakan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga suka ce hakan ya tabbatar da cewa Annabi ya yarda da maganan Umar. Haka ne? Faɗi da Umar ya ce Alƙur'ani ya wadace mu, Annabi ya yarda da wannan, shi yasa Annabi ya ƙyale bai sake cewa a kawo a rubuta ba. Ina fata an gane. To su kuma su ma ƴan ƙalaƙato yau suka ce ba za su karɓi hadisi ba, Alƙur'ani ya wadace su. Ha, wannan ba su da hujjoji? Ina fata an gane. Ba su da hujja? A gaya mana, Umar ya faɗa, su ma sun faɗa. Sai ka ce maganan Umar, eh, ka yarda da maganan Umar ya faɗi daidai, amma su nasu ba su faɗi daidai ba. Ha, me kai? Ka musu adalci? Abinda ake so ka auna ka duba ka ga. Abu na farko ƴan uwa, ku duba hadisin nan da kyau. Wane ne Umar? Wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi Annabi ya ce ku kawo zan rubuta muku abinda ba za ku ɓata a bayana ba, Umar ya buɗi baki ya ce bai son wannan abu. Kun yadda Umar zai yi haka? Yanzu abin da ya rage, ko ku yadda Umar zai yi haka? Idan ko Umar ya yi haka, ba musulmin da zai yafe masa wannan kuskure. Annabi cewa yayi ba za ku ɓata a baya, zan gaya muku abin da ba za ku ɓata a baya na ba, Umar ya hana. Duk wata ɓatar da muke yi, rububin da muke a ciki kenan yau dalilinsa ne. Da ya bar Annabi ya rubuta wannan abun da shi kenan mun fita wannan hayaniyar, ko ba haka ba? To, idan kace baka yadda da cewa Umar ya faɗi wannan maganar ba, ka tuhumi Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ka tuhumce su da cewa akwai abin da hadisin da yake bai inganta ba a ciki. Wannan ya rage kai mai sauraro ka je ka yi bincike ka gano menene amsar. Idan ni aka tambaye ni, amsar da zan bada shi ita ce, ban tuhumar Umar, ban tuhumar Abdullahi ibn Abbas da aka ce ya rawaito hadisi, ban tuhumar Buhari ko Muslim, amma ina zargin cewa akwai waɗansu a bayansu da suka sa wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ba waɗannan malamai suka rawaito wannan hadisin ba. Dan ban yadda Umar zai yi irin wannan gangancin ba. Umar Ibn al-Khattab a lokaci guda shi aka rawaito fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yace duk wanda ya kuskura ya buɗi baki yace Annabi ya rasu sai na fille masa wuya. Shi din fa yau Umar Annabi zai ce ku kawo na rubuta, ya ce kuma ba za a rubuta ba. Kowa ya san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke shauƙin su samu umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su samu wahayi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Nan za su karɓa hannu biyu. Mutane suka ta ta'awili akan wannan hadisi, wai ai Umar ya fahimci cewa wannan abin da Annabi zai rubuta gara ya bar mutane a haka. Duk wa'annan idan ka duba ta'awilat ɗin da ake kawowa, da ƙarshe zaka zargi Annabi sallallahu alaihi, wato Umar ya fi Annabi sanin amfanin al'umman nan kenan. Umar yana, Annabi yana karɓan umarni daga Umar ne? A'a, to ya za a yi abun a rikita kwakwalen mutane a haka? Wannan hadisin akwai ayar tambaya, ko ya je ya bincike. Yan uwa, akwai ayar tambaya, a je a yi bincike. Idan ko hadisin nan ya tabbata, to ƴan Kala Kato suna da hujja mai ƙarfi. Kowa ya fito rana tsaka ya ce Qur'ani ya wadace mu, Umar ya faɗa. Qur'ani ya wadace mu, Annabi ya yarda da maganar Umar akan haka. Ina fata an gane. Mas'ala ce ta ilimi, mas'ala ce ta a tashi ai karatu, mas'ala ce a tashi a fahimci addinin Musulunci, mas'ala ce wanda kada ka zauna ka ce sai abin da aka gaya maka kawai, sai dai wani malami ya zo ya gaya maka. Idan aka yi magana za ka ga suna sai su ce maka akwai ƙa'idoji da usul da malamai suka kakkafa. Wannan ahli sunna wal jama'a kenan, za su ce maka akwai ƙa'idoji da usul da malamai suka kakkafa. To yanzu su suka ce ‘yan ɗariƙu suna biyayya ga malamansu, ba ruwansu da Alƙur'ani da hadisi, suna bin maganan malamai. Ba haka suke cewa ba? To mun yadda. Suka ce a zo a bi ƙala Allahu ƙala Rasulu, mun yadda da wannan, kun faɗi daidai. To amma yau ɗin kuma ku ne za ku kawo mana cewa kuma ko ga ƙala Allahu ƙala Rasulu, ku ce a malamai sun kafa ƙa'ida da qawaid da usul, dole wannan ayar da ƙala Allahu ƙala Rasulun sai an bi wa'annan qawaid da usul, sa'annan a iya tafiya akan wannan. Wannan qawaid da usul din za su karkata wannan ƙala Allahu da ƙala Rasulu. Ku ce kuma mu bi, ba mu koma gidan jiya ba, nan ma mun koma maganar malamai kawai muke bi, mun bar maganar Allah da maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Misali na biyu, kowa ya san wane ne Abdullahi ibn Mas'ud. Na gaya muku wane ne Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina wa Abdullahi ibn Mas'ud, ya yaba wa Abdullahi Mas'ud wajen haddan Alqur'ani da kuma fahimtar Alqur'ani da iya karatun Alqur'ani ya fito. Annabi ya ce idan kana so ka ji Alqur'ani ɗanyensa yadda aka saukar da shi, ka ji shi a bakin Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi ya ware sahabbai guda huɗu, ya ce idan za ku karanta Alqur'ani, ku yi ƙoƙari ku karanta Alqur'ani wurin waɗannan mutane guda huɗu. Shugabansu shine wane? Abdullahi ibn Mas'ud. Haka ne? To a yau aka zo aka kafa ƙa'idoji da dokoki, aka ce idan kai karatu da ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud baka da sallah. Kai wurin sallan ka sai kai karatu da ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan fa magana ce ta malamai, ba Annabi ya faɗa ba. Shi Annabi ya ce ku koyi Alƙur'ani wurin Abdullahi ibn Mas'ud. So kuma malamai suka ce a'a, ƙira'a shazza. Kun san idan aka ce shazza, wai fanɗararriyar ƙira'a, ba ta cikin ƙira'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu da su. Ko da ko tana ciki, to ƙira'a ce wanda aka an shafe karatu da ita. Da ita kuma Abdullahi ibn Mas'ud ya ci gaba da karatu har Allah ya karɓi rayuwarsa a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an ce ƙira'ar yau in kai karatu da ita kai sallah, baka da sallah. Da Allah akwai wani malamin da ya isa ya zo ya kafa wata doka ya shafe maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Hadisi ne ingantacce, dukkan malamai sun yarda da wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koyi karatu wurin Abdullahi bin Mas'ud. Ya za a yi da wa'annan malaman? Suna raba mutane da qala Allahu da qala Rasulu. Su ne kuma suke cewa mu zo mu bi qala Allahu qala Rasulu. Da haka ba mu ga ta zama ba, dole mu tashi haikan mu yi karatun addinin Musulunci. Idan ka gano gaskiya kuma, wallahi ka faɗe ta. Kada ka zauna kullum kai na mace. Akwai waɗansu mazaje su ne kaɗai suke da bakin fitowa su yi magana, wai kai kullum na mace baka isa ka yi magana ba. A'a, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. In ka gane gaskiya ka faɗe ta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
To muhim dai ƴan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu matsayin, wato idan ka ga kanka kana da wadata, ka san jarabawa ce ta Ubangiji. Idan ka ga kanka ba ka da wadata, ka san nan ma jarabawa ce da Ubangiji. Kowa ya yi ƙoƙari ya ci wannan jarabawar, sai ya ci riba a lahira. Mu fahimci cewa ma'aunin da ke nuna cewa Allah maɗaukakin sarki yana son ka ko bai son ka bai alaƙa da ni'imar duniya. Bai alaƙa da ni'imar duniya. Da haka zaka ga a duniya Allah maɗaukakin sarki yakan ba wani lokaci mumini, ya ba kafuri, wani lokaci ya hana mumini, wani lokaci ya hana kafuri. Allah ya ce, "Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina." Dalilin imanin talakawa ya sa da yawa daga cikin masu kuɗin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi imani ba, sun faɗi jarabawa. Wasu gani suke tunda wa'annan talakawan sun riga su sun yi imani, to sun gwammace kada su yi imani, in ya so su shiga wutar. To mai ruwan Allah? Alaysa Allahu bi a'lama bishakirin? Washin Allah madaukakin sarki bai san bawansa wanda yake godiya a gare shi ba? Allah ya san kowa, kuma kowa bawan Allah ne. Babu wani wanda Allah madaukakin sarki ce, "A'a, kai ba mutum ba ne, dan haka kai matsayinka daban." A'a, kowa daga Adamu ne, mutane ne. Illa iyaka kawai imani da kafirci shi yake ɗaukaka darajar ɗan adam ko kuma ya ƙasƙantar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin masu cikakken imani. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Sallu wa alaikum assalam.
Wannan kamar wajen hadisin Umar ɗin nan da aka ce ya ce Qur'ani ya ishe su. To da sai ga malam kamar su kuma da ƴan ƙalaƙato ai ba su ma ko haɗa hanya ɗaya ba. To ko su ƙalaƙato ko hadisai ko daga nan ya kai ina ne zai ce zai iya bi ta kanshi yana takawa ya wuce. To kuma Umar kuma ina ga ba zai haka ba. Ko su gaba ɗaya hadisin ma ba su yarda da shi ba. Ko
To kai ka yadda wancan maganar Umar ya faɗe ta?
Malam, wannan ai kamar yadda ka faɗa ne ce su ɗan shi'a ɗari wannan alaƙato za su iya dogaro da wannan. To da ma shi kuma bai karyata kowane hadisi ba, su kuma babu hadisin da suka yarda da shi.
Haka.
Dan na taɓa gani a wurin irin masu kunna fitilan wutan nan yana cewa Qur'ani hadisi daga nan ko ya kai ina ne zai taka ta kan shi wuce.
Matsalar guda ɗaya ce. Abin da suke magana shine ba su yadda da wa'annan hadisan na gaskiya ne daga bakin Annabi ba.
Duka ba ɗaya.
Su da wai matsalar su, da sun yadda, da sun tabbatar cewa wannan daga Annabi yake kai tsaye, da ba su da matsala da hadisin. Amma su suka ce ƙarya aka ba Annabi. Abinda suke magana kenan. Shi yasa suka ce za su taka su, saboda maganan waɗansu ne, ba maganan Annabi ba ne. Abinda suke magana, in ka fahimce su haka, ba wai suna ƙaryata maganan Annabi ba ne, a'a, su ba su amma Annabi ƙarya ne abinda suke faɗi.
Gaba ɗaya kuma ba
Ko ɗaya.
Gaba ɗaya ba Ba inda dai ya tabbata Manzo sallama ya
Baki ɗaya duka hadisai.
Su a maganan su kenan, su abinda suke dogaro kenan. Ka gane? Abinda suke dogaro kenan. Abinda suke faɗi kenan. Abinda yasa suke faɗin haka, in ka je kai bincike, zaka ba su uzuri. Ka je kai bincike abinda Muawiya yi a zamanin mulkin sa, yadda ya taka hadisai, ya batar da hadisai da yawa, ya kawo yasa aka yi hadisai na ƙarya, zaka ba su uzuri. Abubuwa ne an yi komashala da yawa a cikin addinin Musulunci, ya hana hadisai da yawa bayyanuwa. An gane ko? Yanzu misali, ka ɗauko daga Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, suna gaba ɗaya, ka ɗauko ka tattaro hadisin da aka rawaito daga Hassan ko Husaini, hadisai guda nawa ne? Kwata-kwata ina ganin ba su kai hadisai 20 ba, wanda dai aka rawaito daga Hassan ko Husaini, jikokin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Husaini kafin ya bar duniya yana neman shekara 60. An gane ko?
Yana shekara nawa Manzo sallama ya wafati?
Shi yana suna shekara ƙasa da 10 hakan nan ko? Shekara ƙasa da 10. Ba sa ‘'ya'yan sahabbai ne, amma sauran ‘'ya'yan sahabbai kaga iri hadisan da suka tara, iri Abdullahi ibn Abbas, ai dan sahabi ne. An gane ko? Abdullahi ibn Abbas da kaɗan ya ɗara su ai, amma ka duba adadin hadisansa Ka duba na Hassan da Husaini, wa'annan su kuma su ne al-asbat. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Hassan wa Husaini min al-asbat, musamman Hassan. Idan aka ce asbat kuma, ka duba mazaunin asbat a cikin Alqur'ani: qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Amma duk da haka ba su da waɗansu hadisai masu yawa. Ina an rufe su. An gaskiyar magana kuma an ƙirƙiro hadisai na ƙarya da yawa. Ba mun karanta muku a cikin Siyaru A'lamin Nubala ba, hadisan da aka ƙirƙiro na darajojin Muawiya, ga sunan bila adadi. To shi yasa suke cewa su wannan ribibin da aka shiga bayan Annabi, sun san hadisai mafi yawa da ake karantawa yau ba gaskiya a ciki. Ba su da haka ba su yadda ma da kowane hadisi ba, kawai ga Alkur'ani ya wadace su. Amma abin da muke magana ma kawai, shi wannan da ya ce saboda rashin tabbatarwa magana daga Annabi ne yasa bai yadda ba. Shi Umar kuma a gaban Annabi ya ce a'a, Annabi ya ce zan gaya maka ba, ya Annabi dakata, Qur'ani ya ishe ni, wane ne yafi? Shi wannan ya ce ma bai tabbatar ba ne, da ya tabbatar da bai da matsala. Wannan ko gashi ga Annabi, shi yasa abin zai kulle maka kai. Anya Umar zai faɗi haka? Kai, ni ina shakka, har yin ina shakka, wallahu alam. Ba zan yanke hukuncin cewa Umar bai faɗa ba ko na tabbatar cewa Umar ya faɗa, amma dai ina shakka, saboda idan aka ce Umar ya faɗa, an buɗe wata ƙofa mai faɗin gaske da kuma wata gaba tsakanin musulmai da Umar. Idan kai ka yafe, wani musulmin ba zai yafe ba. Annabi ya ce zan rubuta muku abin da ba za ku ɓata ba a bayana, Umar ya hana. Kai, abun yana da girman gaske. Allah ya sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.